A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. To, masu tambaya sun yi tambaya sosai sosai akan abin da ya shafi matsala ta ƙiba. Matsalar ƙiba aba ce wadda akwai halittacciya, wadda haka Allah subhanahu wata'ala ya halicce ka, kuma duk abin da za ka yi ba za ka dawo kamar yadda kake so ba. Wannan tsari ne na halitta, na ɗabi'a da Allah subhanahu wata'ala ya halicce ka. Abu na farko kenan. Abu na biyu, akwai kuma waɗanda sun ɗabi'antar da jikin nasu, sun saba mishi da cin wasu abubuwa, waɗanda waɗannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abin da yake sa mutum ya ƙiba har ya wuce misali. Misali, mutum ya ci abin da zai zamanto yana timbi, kaga mutum kamar mai ciki. So akwai abubuwa da dama da muka sani wanda suke sa wannan, waɗanda kuma ba magani aka sha ba. Akwai kuma na kashi na biyu kenan. Akwai kashi na uku wanda kuma su suke zuwa su samu magani wanda ake cewa sha ka fashe, ko wani abu da aka bayar wanda ya shafi maganin ƙiba, sai mutum ya je amfani da shi, sai wannan ƙiba ta zo, sai kuma daga baya mutum ya zo yana ya za a iya rage ta, saboda kai ka jawo ta. To in fa za ta fita sai an sha wahala. Waɗannan su ne abubuwa guda uku waɗanda suke jawo ƙiba. Sai kuma ta ciwo. Akwai lalura waɗanda ciwo ne yake afkuwa ga ɗan adam kuma sai ya kumbura shi ya sa ya yi ƙiba. Waɗannan duk matakai ne na yadda jikin ɗan adam zai iya canzawa daga ɗabi'arsa, wato ya zamanto ya canza daga halitta, ya yi ƙiba da makamancin haka. Kafin in ba da maganin da za a yi amfani da shi, idan ya zamanto haka Allah ya halicce ka, wannan mun fitar da kai. Idan ya zamanto akwai abubuwan da kike ci ko kake ci wanda suka tada maka ƙiba, suka sa maka tumbi, za ka shigo cikin wannan maganin. Idan ya zamanto kana ɗaya daga cikin waɗanda suka je suka sha magani na ƙiba, sha ka fashe ko wani abu, za ka shigo cikin wannan maganin. Idan lalura ce ta ciwo da ta same ka, akwai waɗanda in lalura ta same su ta ciwo, ciwon zai tafi amma zai ba su da wannan ƙiba ko kuma zai ba su da wannan ciki. To mutum uku ɗin nan sun shiga cikin wannan taimako da za mu ba da na abin da ya shafi ƙiba. Idan muka fitar da wancan na halitta, waɗannan guda ukun duka shawarar da za mu ba ku shine: na farko, idan kana so ka rage ƙiba, duk maganin da za a baka sai ka ɗaukan ma kanka matakai kamar haka. Na farko, motsa jiki. Motsa jiki yana ɗaya daga cikin kashi wajen 40 ko 50 ma bisa ɗari waɗanda yake zazzage mutum, ya ƙona kitsen da ke jikin mutum domin ya samu daidaituwa a cikin jikin shi, ƙiba ta ragu, sa'an nan tumbi ya ragu. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine cin abinci a kwanta ko kuma cin abinci ba a lokaci ba. Mun sha faɗin wannan. Ka daidaita cin abincinka, ki daidaita cin abincinki, jikinki zai samu lafiya. In akwai ƙiba ko tumbi za su ragu. Da safe kar a wuce ƙarfe 8 ko 8:30 ba a karya ba. Da rana kar a wuce 12:30 zuwa ƙarfe 1 ba a ci abinci ba. Da daddare kar a wuce ƙarfe 6:30 zuwa 7 ko 7:30 ba a ci abincin dare ba. Waɗannan su ne lokutan da ake so ki kiyaye, ka kiyaye a mataki na biyu wajen samun ragewa ƙiba ko tumbi. Idan ba a ɗauki waɗannan matakan ba, duk maganin da za a yi ba za a samu abin da ake so ba. Sai na uku shine lokacin kwanciya. Ka daidaita lokacin da za ka riƙa kwanciya, ka daidaita lokacin da za ka riƙa tashi. Ba a son ka wuce ƙarfe 10 ko 10:30 ba kwanta ba. To wannan lokuta kenan wanda ake so ka daidaita baccinka, kar kuma ka gaza ƙarfe 4:30 ba ka tashi ba. Waɗannan su ne a ɓangaren abin da ya shafi jiki. Sai abubuwan da ya kamata a kiyaye idan mutum ya san yana da ƙiba. Na farko, duk wani abu wanda ya shafi nono ko madara ko.
Ko yogurt, to mutum ka aje shi gefe. Duk wani abu da ya shafi fulawa, kama daga su biredi, cincin, donut, waye, nan ma ka aje shi gefe. Duk wani abu da ya shafi kayan zaƙi irin su me yake chocolate ko wasu coconut, wasu abubuwa masu zaƙin gaske, to waɗannan su ma za ka aje su gefe. Sai abin da ya shafi za mu iya kira mai, kamar a ce farfesun kayan ciki, farfesun rago ko farfesun kayan kai ko farfesun ƙafa, duk waɗannan abubuwa masu mai su ma za ka aje su gefe. To idan ka bi wannan tsarin ne fa za ka samu wannan ragewar ƙiba. In aka baka magani, magani zai amfani. Amma idan ba a bi waɗannan tsarin ba, duk maganin da za a baka na rage ƙiba, wallahi ba za ka samu abin da kake so ba, sai dai ka ɗan yi abin da za ka yi a samu sauƙi daga baya. Wannan shine bayani na shimfiɗa akan abin da ya shafi rage ƙiba. To akwai abubuwan da za a haɗa a yi amfani da su, waɗanda idan aka bi waɗancan sharuɗan, aka yi amfani da waɗannan abubuwa, to cikin yarda Allah cikin ƙanƙanin lokaci a wata ɗaya, duk girman cikinka, duk ƙibarka, idan ka yi amfani da waɗannan abubuwa, insha Allahu za a samu nasara kuma za a samu waraka. Sai a saurara da kyau a ji wasu abubuwa ne. Abubuwa ne wanda ba su wuce abubuwa guda biyar ba. Na farko, ruwa. Ruwa mai kyau za ki samu ko za ka samu lita 1. Na biyu, za a samu na'ana'a ɗanye, ganyen na'ana'a ɗanye, za a tsinke shi kamar ƙwara 15 haka ɗanyen, a ajiye shi gefe. Sai a samu lemun tsami ƙwara ɗaya ƙarami, a yanka shi, sai a haɗa shi da wancan na'ana'a. Sai a samu ɗanyar citta, a daka ta, a kwaɓa ta. In an kwaɓa ta sai a ɗibi ƙaramin cokali sai a zuba shi a cikin wancan haɗi. In aka haɗa su sai a samu cucumber. Cucumber ita ma a samu madaidaiciya, ita ma a yayyanka ta sai a zuba su a cikin wannan haɗi. Waɗannan su ne abubuwa guda huɗu. Na biyar ɗinsu ruwa lita 1. To idan aka haɗa sai a tafasa. In aka tafasa su suka tafasu sai a tace. So idan aka tace, kafin ba a son ya huce ya yi sanyi, yauwa yayi sanyi ƙarara, a'a, da ɗan ɗumi-ɗumin shi. To za a riƙa ɗiban ƙaramin cokali, I'm sorry, ƙaramin kofi kafin cin abinci. Ya'ani kafin ka ci abinci kenan za a sha wannan ƙaramin kofin. Kafin a karya za a sha. Kafin a ci abincin rana za a sha. Kafin a ci abincin dare za a sha. So uku a rana. Suka ce bi iznillahi rabbi, in dai maganar tumbi ne da ya maka yawa ko ƙiba, ka shanye wannan lita ɗayan, ka ƙara lita 1, aƙalla kai lita 8, wanda da alamu su za su kai ka wata ɗaya, to za ka ga abin da zai faru. Muna fatan Allah ya sa a gwada. Idan kuma an gwada aka ga yayi aka samu nasara, to a gaya ma al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Wannan shine ribar sauraron ka da kuma amfanuwa da shi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu in mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ku biyo mu a wani shirin. Ma'assalam.